Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 206. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ita ma kallon su take, kallon da ke bayyana abubuwa da yawan gaske a cikin idanuwanta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Amma haka Manal ta dake ta je har gabanta ta duka ta ɗora mata Hussein da ke cikin kyakkyawan farin kaya masu haɗe da tawul. Ga wani ƙamshi mai sanyi da sakar zuciya nutsuwa na fita a jikin yaron. Sun huce abinsu, sun ƙara ɗan girma fiye da sanda aka haife su ƙananu da su fit-fit. Wani irin harbawa zuciyar mami ta tamkar za ta fi ƙirjinta ta fito. Kawai sai ta ji ma jikinta na neman fara rawa. Daidai nan shi ma AA ɗin na rankwafowa ya ajiye mata Hassan tamkar da yanda Manal ɗin ta yi. Sai kawai mami ta zuba ma yaran ido. A karo na farko wasu hawaye masu azabar zafi da gudun tsiya suka shiga rigirgen cika mata idanuwa. Dan sai ta ga kamar twins ɗinta da ta haifa a bayan haihuwar AA suka rasu. Sai kuma ga su da gudu sun zubo sun ɗiga a kan yaran. Abin kamar wani almara Hussein ya wani daɗe da kuka, sai ka ce ruwan dalma aka zuba masa. Gaba ɗaya sai mami ta rikice cike da subutar harshe tana kallon su AA da sauri ta ce, "Wallahi babu abin da na yi musu." Sai kawai ta fashe da kuka. A hankali AA mai da kansa ya dukar Manal kuma ta sake matsawa ta kama hannun mami da ta ɗaga sama kamar wadda ta yi suranda. Nan ta riƙe cikin nata cike da lallashi da tausasawa ta ce, "Mami, please calm down. Mu ma mun san babu abin da zaki musu. Haka Hussein yake da rigima sosai, don Allah ki daina kuka, kin ji?" Wani shegen murmushin ƙeta Uwan Gala ta saki. Manal da ko kallon Uwan Gala ba ta yi ba tun da masu ka shigo ta ci gaba da faɗin. "Mami, ina yini, a ƙarfin jikin?" Zafi sosai mami ke ji a ranta. Zafi irin wanda tamkar ta shaƙe Manal da waɗannan yaran da suka mamaye da suka zo duniya a gabar da rayuwarta ta gama gurguncewa. Manal dai da ta tsana ta ƙi alaƙarta da ɗanta mafi soyuwa a ranta. Yau ita ce ta haifi yara har biyu da shi. Hakan na nufin bata fita daga komai a gidan Darma ba a yanzu. Me yasa ƙaddara za ta yi mata hakan? Me isa, saboda me? A zuciyarta take wannan tunane-tunanen, a zahiri kan muryar tana rawar tahowar sabon kuka ba tare da ta amsa Manal ɗin ba ta zuba ma AA idanuwa tare da kiran sunansa. Shiru ya ƙi ɗagowa tamkar bai ci ba. Tsawon minti 1 sannan ya ɗago babu wasa akan fuskar sa ya kalli Uwan Gale. A daƙile kuma a daken sa ya furta cewa, "Excuse me." Wani irin dukan zuciyar Uwan Gala razananniyar muryar AA ta yi. Sai jikinta ya hau ɓari. Gashi bata ji me ya ce ba dan iri na ce ba turancin take ji ba. Manala ta fahimci Uwan Gala bata gane me ya ce ba, a hankali ta riƙe hannun AA ɗin da ke yunƙurin sake magana a fusace fiye da farko. Sai ta kalli Uwan Gala ɗan murmushi a fuskarta ta ce, "Ki je waje, idan mun gama gaisawa sai ki dawo ko?" Cike da tsantsan ladabin da ya bama mami mamaki, Uwan Gala har da dukawa ta ce, "To to Hajiya, sannunku da zuwa, sannunku. Allah dai ya raya mana ‘yan biyu ya ƙara miki lafiya Hajjaji uwar ɗakina. Hamshakiyar Balarabiya jinin girma da kyawun sura. Ai Alhaji ya more ƙwarai da gaske, dan ya samu hurul aini ɗansa ta duniya." Ita Manal ma abin na Uwan Gala dariya ya so bata. Mata kamar zararriya ko haɗiyar yawu ba ta yi wajen magana? Sai ta fita har ta rufe ƙofa sannan AA ya dubi mami a karo na farko babu wasa a muryarsa ya ce, "Manal, ƙara gaishe ta." Ajiyar zuciya Manal ta ɗan sauke cike da girmamawa ta gasa. Cike da girmamawa ta sake gaishe da mami. Yanzu kam dole ai ta amsa tare da tambayar ta ya yaran. Manal ta yi murmushi kawai bata ce komai ba saboda kunya. Ina ita ina amsa uwar miji lafiyar yara. Sai a lokacin AA ya gaishe da mamin shi ma. Dan ta amsa tana share hawayen da shi ya san ba na nadama ba ne ko damuwa. Tsantsar takaici ne da mugun halin da ya gama sallamawa da wahala mahaifiyar tasu ta canza. Sai dai wani ikon Allah kawai don zuciyar mami ta riga da ta kangare ta bushe. Ubangiji ne kaɗai ke iyawa da su. Wanda ta yi yunƙurin kashe musu uba mai kuma ya rage. Ba da tambaye sa sauran yaran ba, don haka a dake ya ce mata, "Mami, ga jikokinki nan, ki sa musu albarka tunda Allah ya rubuta za su duniya su same ki a raye da mu dukkanmu."
A riga Allah AA bai yi maganarsa da wata manufa ta raini ko izgili ko cin fuska ba. Amma sai mami ta fassara da wani abu daban har zuciyarta na kumfa a cikin ƙirjinta. Da ƙyar ta iya dannewa a taƙaice ta ce masa, "Allah iraya." AA bai ce komai ba. Dan da ma iya abin da ya tunanin ji kenan ya miƙe abinsa tare da kama hannun Manal da mamakin duniya akan mami ke neman hallaka ta. Wallahi ta yi zaton da tsammanin zuwa yanzu zuciyar mami ta yi matuƙar laushi da risina. Kai anya matan nan mutum ce kuwa? Irin waɗannan matan ne fa ake kira da ainihin rainon sheɗan fa. Amma a ce duk waɗannan abubuwan da ka aikata suka fito fili ma duniya ba ma 'ya'yanka da zuri'arka kawai ba? Amma san babu alamar sauyi ko nadama? Wasu dai kam tun a duniya kake shaida su a cikin 'yan wuta wallahi. Tunanin Manal ne ya katse saboda ɗaura mata Hassan da AA a hannu. Shi kuma ya ɗauki Hussaini da har yanzu yake kuka. Tishu da ke a santa tebul na falon ya ciro guda ɗaya ya goge hawayen mami da ke a fuskar yaran har yanzu. A mamakin su kamar wanda aka cire ma wani bala'in duniya sai ya shiru ya koma sauke ajiyar zuciya. AA rungume sa a jikinsa tamkar yana magana da wani babba ya ce, "Oh, oh, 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 sweetheart, don't cry, we love you so much, me and mama. Alright? Allah ya muku albarka ya tsarkake ku ya tsarkake ku manyan gobe." Ya sumbaci yaron ya matsa ya sumbaci Hassan, shi ma ita ma Manal ɗin ya sumbace ta. Sannan ya kama hannunta suka fice. Gaba ɗaya sai Manal ta ji babu daɗi. Amma babu damar yin magana haka suka fice. A lokacin da nan Abuja suke cikin farin ciki da murnar samun ƙaruwa, a Kaduna sabuwar ce ke cikin kuka da nadamar kubcewar komai. Don kuwa al'amarin rikicin gida sai da ya kai su isuwa kotu ita da waɗanda suka saya a hannun maɓera da kuma su Bakori suma da suka sayar. Bayan kaiwa da komowa na kusan watanni 3 kenan a yau aka yanke hukunci bisa hujjoji masu ƙarfi. Gida dai da gaskiya suɓuce tun da dai mai shi ya sayar da hannunsa ya kuma ba su takardunsa ga kuma saka hannunsa a jiki. Su Bakori da Hajiya Zahida da suka amshi kuɗaɗen mutane suka ci suma dole suka yi amansu. Dan suna ji suna gani haka aka ɗaga gidansa aka sayar aka biya waɗancan kuɗin. Wannan abu fa ya matuƙar fusata Bakori. Dama ga tsanar Hajiya Zahida da ya tattara nata kadarorin kaf shi ma ya amshe ya ce a matsayin gidansa. Ya kuma ɗauki yaransa biyu da aka tabbatar su ne nashi ya bar Kaduna. Su kwa yara abinka da maza takaicin wulaƙanta rayuwarsu da uwarsu ta haife su ta hanyar zina da aurenta ya sa suka tasa ta a gaba da zagi da rashin mutunci. Su ma suka tattara ya nasu ya nasu suka bata kuma sun ce har abada wallahi. To dama biyun sun riga da sun zama 'yan samari, don da har sun fara university. Ƙaramin ne ke SS2 secondary. Sun tabbatar mata gara su shiga duniya da zama da ita. Tana kuka da roƙonsu ko kallonta ba su ba su kai gaba. Bayan ta ci kuka har ba ta iya gani da kyau ta tattara ta koma Bakori. ‘Yan uwa suka ce ina ba za su zauna da ita ba sai dai ta yi gaba wallahi. Magiya ban haƙuri babu wanda ba ta yi ba amma suka ƙi sauraren ta. Haka ta baro garin tana kuka ita ma ta shiga duniyar don kuwa Kaduna dai duk inda ta shiga hantararta ake yi da ƙyamarta. Ana nuna ta a matsayin mai karuwanci da abokin mijinta. Dole ta yanki tikitin wucewa Lagos a motar 'yan kawo shanu, don ko kuɗin mota ba ta da shi. Don kuma shi ne mafakar dukkan wani shege. Sabuwa kam samun takardar sakinta daga maɓera ya sa ta kuka matuƙa har idanuwanta na komawa dishi-dishi ba ta gani. Kayansu da aka kwaso aka kawo mata ta bincike tsab babu komai nata mai daraja na kayan kuɗi a cikin maɓera ya tattare. A kayan gidan kawai ya bar ta sai sutura. Ga mutuwar Nazifa har yanzu ta gagara sakar mata zuciyarta. Ga ƙafarta da ta goce ɗin nan al'amarin tamkar wasa yana neman zama gaskiya a gare ta. Dole sai baba da daɗi ke ta cacar kuɗin asibiti ana makafar hoto da gwaje-gwaje. Amma an gagara ganin komai sai uban kumburi da take yi. Sare Hajiya yayi ta san komai da ke faruwa da ‘yar uwarta ta amma ko a waya bata taɓa kira ta jiya ya take ba. Sai ma a wajen daɗi ne take jin komai. Kai tun da suka dawo Abuja ma saboda sabuwar da ke gidansu ta ƙi leƙa Kaduna ita da ‘ya'yanta. Tana dai kiran iyayenta ta gaishe su tana kuma waya da sauran ‘yan uwanta. Dan a sunan nan ma na Manal har shirin zuwa suke yi su yi mata kara. Dan dama dai su kan ba su da wata matsala da Ami.
Wata innas ce ta ba da shawarar a juya yin na gargajiya ma ƙafar. Dan al'amarin dai tamkar akwai mutanen ɓoye a ciki. Da farko baba ya ƙi dan shi baya son irin waɗannan abubuwan, da ƙyar aka lallashe sa. Ko da aka gwada zuwa wajen wani malamin magungunan musulunci, a kallo ɗaya ya fahimci akwai aljanu a jikin Sabuwa. Aka yi shiga yi mata addu'o'i da hayaƙin magani, sai ko gashi sun bayyana kansu. Ba kuma su ja al'amarin da nisa ba suka tabbatar da su ne suka tada ita a waccan ranar. Kuma har abada ba za su bata ba sai sun illata mata ƙafafuwa duka. Don kuwa abin da ta yi ne ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Ta yi ma Hajiya Yaya asiri ne, su kuma suka kasa yin komai akan Hajiya Yayan. Saboda yawan ibada da addu'o'inta shi yasa suka dawo kanta. Dan su idan aka saka su aiki ba sa komawa da shi sai sun tabbatar. Iya ƙoƙari mutumin nan ya yi aljanin nan su bar Sabuwa, sun tubure akan babu gudu babu ja da baya. Marar mahaifiyarsu ya ɓaci ta ce a bar su da ita. A yi tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ko da aka gaya ma Hajiya Yaya, mamaki ta dinga yi har da hawaye. Wannan wacce irin rayuwa ce muke ciki? Wanne irin zamani ne wannan? Wanne irin ƙarni ne a ce ɗan uwanka ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya na shirya maka makinci da muguntar hallaka? Akan kawai son duniya da kayan cikinta. A ganinta bata cancanci haka ga Sabuwa ba. Don kuwa kaf ‘yan uwanta babu wanda ta yi magata da yadda da shi har ta gaya ma sirrinta irin Sabuwa. Amma ta saka mata da irin waɗannan abubuwan masu ban mamaki. Irin su Sabuwa su ne suke hana zumunci ƙarko, suke hana yadda da juna ko a cikin ‘yan uwa. Su ne suke saka ma zukata jin ko ‘yan uwanka ba kowa ne ke son ka don Allah ba. Ka yi can mu da mantawa da rayuwa mai ƙarewa ce. Akwai wata can gabanmu mai zuwa. Alkhairinka ko sharrinka kuma su ne kawai za su zaɓa maka makoma. A ɓangaren Hajiya Basariya kuwa komai ya yi ma Hajiya Basariya zafi da ɗaci. Dan a yanzu ta tabbatar da mecece rayuwa. Wata iriyar rayuwa ake yi a gidan Alhaji Balala. Wanda ya taɓa sanin menene ainihin rayuwar ƙauye ƙarami irin nasu ne kawai zai fahimci abin da ake nufi. Komai a birkice yake a wannan rayuwar. Babu maganar bin dokar Allah ko wayewar zamani mai inganci da ke tafiya da ilimi. A ɓangaren addini daga Alhaji Balala har matansa babu abin da suka sani balle a je ga 'ya'ya. Ita har mamaki take ma da ya je aikin hajji Saudiyya ɗin. Wane irin aiki yayi na ibada shi kam? To wallahi ko Fatiha Alhaji Balala bai iya karantawa daidai ba. Matansa kam alwala cikakkiya ba sa yi. Balle ma maganar wankan tsarki mato. Bai taɓa sanin akwai kishin jaraba da bala'i ba sai a wannan gidan karasa me suke mama kishin. Kwana 2 kacal tai da lafiya a gidan aka sakar mata jini. Ba ƙaramin tashin hankali ta tsinta kanta a ciki ba. Don tana ɗaukar al'amarin wasa har ta fahimci fa ba na wasa ba ne. Don ta ji kishiyoyin nata sun haɗa kai a tsakar gida suna dariya da rairaiwa. Sakamakon Alhaji Balala ya zo ya haƙe mata kamar wata ƙasƙantacciyar dabba ta ce masa ga halin da take ciki. Sai kawai ya balbale ta da tijara wai me yasa ba za ta gaya masa al'adarta ta zo ba. Ai shi da ya san haka ne da bai dada tare ba sai ta gama. Amma dan mugun hali sai ta yi shiru, ga kwanakin angwancin su biyu za su tafi su wuce a banza tun da bazawara ce kwana 4 ne. Ita fa dan mamaki kasa motsi ta zuba masa ido kawai. Dan wallahi al'amarin fa ya fi girman kanta, ya fi ƙarfinta. Gaba ɗaya ya sille ta susuce kamar ba Hajiya Basari yadda da kuka sani ba. Ba ta da aiki sai zaman kuka da tunanin yanzu haka rayuwa za ta ƙare mata. Magana wannan ba ta iya maidawa ta zafi yanzu. Duk wannan tijara ta Alhaji Balala matansa na laɓa suna ji. To shi ne fa yana fita suka samu na sanya ta a gaba kamar wasu ƙananan yara. Duk ba ta fahimci da ita suke ba har ta gane, sai kawai ta ɗauke su a mahaukata. Amma kuka ya gagara tsaya mata da dana sani da nadama. Nan ta dinga tuno rayuwar kishi ta gidansu tsakaninta da Hajiya Yaya da Asiya. Cikin kuka ta ce, "Kai jama'a, na cuci kaina, wallahi na cuci kaina, Allah na tuba ka yafe min ya Allah. Allah ka sake bani damar gyara kurakurai na. Ya Allah ka cire ni a cikin wannan gatalalliyar rayuwar, na tuba." Kuka ya ci ƙarfinta sosai har tana shiɗewa. A ɓangaren 'yan girde sai kuskus ake yi da ganin waɗannan abubuwan 'yan gayun.
Ko da su Manal suka fito daga sashin mami zuwa lokacin kowa ya shige ciki. Sai shi Shahida da ke jiran fitowarsu. Dina suka fito kuma suka dinga musu bidiyo har suka iso bakin sashin su. Ɗan hararar su AA yana miƙa musu Hussein. Shahida ta ce, "Allah dai ya sa ba da ni kake wannan hararar ba. In ba haka ba ko wallahi wankan jego ya tabbata a gidana." Harara ya sake zuba mata kuwa kai tsaye furta cewa, "Idan kin tashi sai ki nemi ɗaki babba ki haɗa da mu duka mu huɗun ko?" Yanda ya wani fuske sai ka rantse ba shi ne maganar ba. Me Amal da su Amira za su yi in ba dariya ba? Manal dai ta kalle su cikin waro idanuwa, ido ɗaya ya kashe mata tare da dukowa ya sumbaci fuskar ta kwakwanyar su Shahida babu. Daga haka ya shige sashin nasu don babu abin da yake buƙata irin wanka. Mugunta ta sa su Amal suka ce ma Manal da iskanci da tsokana wai da alama kafin 40 ta sake samo twins ɗin. Nibras kam zuciya tamkar za ta fashe. Hawan da suka ciko mata idanuwa ya saka ta barin wajen da sauri. Karo na farko na jima ta bita da kallon mamaki ita da Amira. Sai kuma suka kalli juna. Sai dai zukatansu ayyana musu suka ko dai haihuwar take makuka. Bakunansu suka taɓe. Daga haka aka yi Manal rakiya ciki, su kuma suka wuce sashinsu don hutawa, suka barta da ‘yan uwanta. Sahiba da Nuratu kuwa ko leƙo su ba su ba. Nuratu ta fake da bata da lafiya. Sahiba kuma haɗa wa babban yaya abinci. Yanzu haka tun da ya shige sashin tana can ta kasa ta tsare yau har da taimaka masa a wajen wanka. Shi kam ya Fauzan bai ma ga idon Nibras ba sai da ta shigo tana sharar hawaye. A lokacin ya fito duba Najima tun da wadda take gidan bata da niyyar bashi kulawar da ta dace. Ka dawo daga tafiya kusan watanni 5 amma matarka ta aure mai amsa sunan uwar gida ko a jikinta. Wacce irin mace ce Nibras? Wallahi lokaci kawai yake jira ya yi maganinta. Wanka Manal ta wuce ta yaran su ma aka hau gyara su don bayan Allah sun gaji. Dan ma Hajiya Shuwa ta kawo dabarar hana ɗaukar su wa kowa sai dai ya gani a cikin iyayensu. Ai da sun gane Allah ɗaya ne yau ɗin nan wannan uban taron mutanen. Tsab Hajiya Shuwa ta gyara yaran, aka ba su abincinsu, aka shirya su, aka kwantar da su. Daga nan ta nufi ɗakin Manal. Umarnin zuwa ta ba wa mijinta abinci ta bata. Ta kuma yi masa sallama don ba ganinta zai sake yi ba sai kuma safiya gyaran jiki za su yi mata. Ba ta yi musu ba don Hajiya Shuwa uwa ce. Manal ta haɗo mata komai ta amsa ta nufi ɗakin AA. Yana zaune alamar wanka yau don jikinsa da rigar wanka waya yake yi. Bayan ta ajiye basket ɗin abincin ta ɗan duko ta sumbaci kwantaccen gashin sumarsa. Ajiyar zuciya ya ɗan sauke, sai kuma ya kamo hannunta ya sa a jikinsa a hankali saboda CS ɗinta. Suna a haka har ya kammala.
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsalar, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya. To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah. Kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa zaki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 08142800199. Ga mutanen Maiduguri, za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.